Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji yadda aka kama jarumin TikTok Hassan Makeup da yadda kuma aka sake shi. Yanzu haka abin da ake magana akai a shafukan sada zumunta shine yadda aka kama Hassan Makeup. Kamar yadda rahotanni ya nuna, jarumar Kannywood Teemah Makamashi ne ta kai korafin jarumin TikTok ɗin ga jami'an tsaro, kasancewar ya ce hukumomin Najeriya ba za su iya kama shi ba.
Bata mana yara ko dan ubanka. Baka da mutunci, mun kama ka ba ka.
Misalin ƙarfe 10 na dare aka kama Hassan Makeup yayin da ya zo bikin mawaki Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira a jihar Kano, amma da misalin ƙarfe 10 na safe aka sake shi. Sadiya Haruna, fitacciyar jaruman TikTok ɗin, ta yi bidiyo ta saka a shafinta na sada zumunta inda take yin bayani yadda aka saki Hassan Makeup, sai dai kuma ta yi wa Teemah Makamashi shagube inda ta bayyana cewa ina capacity a nan, kin sa a kama shi ƙarfe 10 na dare aka sake shi ƙarfe 10 na safe. Bayanin Hassan Makeup ya nuna cewa fitaccen mawakin Dauda Kahutu Rarara ne ya saka baki aka saki Hassan Makeup, inda Sadiya Haruna ta jinjina ma mawakin cikin murna da nishadi. Ta yi kira ga masoyan Hassan Makeup da su kwantar da hankalinsu domin Hassan Makeup ya fito. Hasali ma jaruman TikTok Sadiya Haruna da jarumar Kannywood Teemah Makamashi ba su ga maciji.
Ina Capacity a gurin nan. Kin kamo sa ƙarfe 10 dare, an sake sa ƙarfe 10 safe. Awa kai president ɗinmu Dauda Kahutu Rarara. Lalle ka nuna Hassan ya zo bikinka, na gaishe ka, na jinjina maka, sai da kai Mr. President ɗinmu. Anti Rashida mai sa'a, kaina a ƙasa. Kaina a ƙasa, wallahi na kasa bacci. Anti Rashida, san da ne waya da ke hankali na ya kwanta. To jama'a masu cewa an kama Hassan Makeup, ku kwantar da hankalinku. Hassan Makeup ya fito.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.